والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا 24 ga watan Jumada Thaniya, hijira sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan Januwari 2022. Za mu ci gaba da karatu da Muwatta Malik, darasi na 15. Za mu tashi a babi na 8 a cikin kitabun Tahara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu ma ja'a fil masjid ar-ra's wal uznayn. Wannan babin zai karantar da mu abinda Imam Malik ya samu na hadisi, abinda ya rawaita dangane da shafan kai da shafan kunnuwa. Nan a baya ya sifanta mana alula gaba ɗaya, nan kuma sai ya ware wani babi saboda shafan kai da shafan kunni kawai. Wallahu a'lam, ila daga cikin hikimar Imam Malik shine ya ware wasu abubuwa da suka bambanta da sauran abubuwan da suka gabata. Saura da suka gabata duka wankewa wankewa ne, shine kusan duka malamai suka tafi a kai. Amma in banda ra'ayi da akwai shi dangane da kafa, amma abin da ya shafi kai da kunni, magabata sun tafi duka akan shafa ne shi ake mashi. Don haka sai ya ware sunan ya musu babi na musamman, zai karantar da mu shafan kai ɗin da shafan kunni. Duk da akwai saɓani a gun malamai da maganganu daban-daban dangane da hukuncin shafan kunni. Shin za a biyar da shi, shi ma a haɗa shi da kai ne? Kayan da wanda suke gani cewa kunni sashi ne na kai, ko kuma kuma wasu kunni shashi ne na fuska. In ka jingina shi da fuska zai zama farali, in ka jingina shi da kai shi ma zai zama farali. To amma abin da shi ne mafi yawan malamai suka tafi a kai, kunni shafan shi sunna ne, ba farali ba ne. Duk da akwai masu ra'ayin cewa shafan kunni farali ne, don haka ne ba a gurinsu idan ka shafi kai abin da ya saura ba za ka sake wani taɓa ruwa ba, da shi ne za ka yi amfani wajen shafan kunni din. Amma dai nan Imam Malik ya kawo mana su saboda hukuncin su iri ɗaya ne, abinda ake musu shafa ne kawai, ba wankewa ba. Illa kayan ku sani su ma shin shafan sau nawa ake yi? Mun mutu a baya a hadisan da ya kawo mana wanda ya haɗa hadda shafan kunni, shafan kai ɗin da shafan kunni ana yi su ɗaya ne. Amma akwai a cikin masu magabata wanda kamar su Imamu Shafi'i da wasu malamai wanda su suna ganin idan ka zo a lura, duk da mun sani muka an rawaita daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wanke daidai, ya wanke biyu, ya wanke uku uku. Don haka malamai suka tafi akan cewa wankewa na farko daidai, in dai an wanke ya game gaɓoɓi gaba ɗaya, to an gama da farali. Duk abin da zai biyo baya kawai musahabi ne, an so kai ne, amma ba dole ba ne in dai na farko ya game. To don haka shafan kai idan an yi ɗaya shi ma ya wadatar, duk da shi ma za mu zo magana a kan shi. Amma shi Imam Shafi'i Allah ya ƙara mishi yarda sai yana tafiya akan idan ka wanke gaɓoɓi daidai to shafan kai ma za ka yi sau ɗaya ne. In ka wanke gaɓoɓi sau biyu to shafan kai ma za ka yi sau biyu ne. In ka wanke gaɓoɓi sau uku shafan kai ma za ka yi sau uku uku. Kuma daga cikin abin sha'awar musulunci shine akwai hadisin da shi hujja ne yake gani a gurin shi, waɗanda suke ba shi wasu ma hujja ne suke gani a gurin su. Shi hadisin da ake rawaita na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke gaɓoɓi sau uku uku, sau biyu, sau ɗaya ɗin, sai ba a faɗi abin da ya shafi kai ba. Imam Shafi'i shi na ganin shiru ɗin da ba a faɗa ba to ya nuna duka hukunci ɗaya suka ɗauka kenan. Amma magabata abin da suka rawaita, sai Ibn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi makai shafa ɗaya ne.
Don haka kunni da kai shafa ana musu sau ɗaiɗai ne. Haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana ya'khudhu al-ma'a bi usbu'aihi li uznayhi. Wannan hadisin Yahya ibn Yahya kayan da ya rawaita daga malamin sa Imamuna Malik, Allah ya kara musu yarda. Shi kuma Imam Malik ya samu daga malamin shi Nafi'u Maula Ibn Umar, shi kuma ya samu daga Abdullahi Ibn Umar din, Allah ya kara musu yarda, ya ce kana shi lallai ubangidan shi Abdullahi dan Umar ya kasance ya khuzul ma'a bi usbu'aihi, yana ɗaukar ruwa da 'yan yatsun shi da uzunaihi don ya shafi kunnuwan shi. Ma'ana idan ya taba ya sa ruwa a hannun shi sai ya sa ya shafi kunnuwan shi da su. Ma'ana yana nuna mana a nan kenan yana raba tsakanin shafan kai da shafan kunni, kowanne ana taɓa mai ruwan shi daban-daban. Wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Jabir ibn Abdullah al-Ansari su'ila anil mashi ala al-imamati faqala la hatta yumsaha ash-sha'ru bil ma'i. Wannan hadisin yana cikin Ballagatu Malik, wanda kuma an same su a wasu guraren da isnadansu an wassala su, cewa Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara mashi yarda, an tambaye shi dangane da shafa akan rawani. Mana menene hukuncin mutum ya alola da rawani akan shi, in ya zo bai cire rawanin ba kawai sai ya shafa akan rawani ya je sallar shi? Shi da faƙala sai Imam Malik ya ce la, ba za a yi haka ba. Jabir ibn Abdullahi ya ce ba za a yi haka ba hatta yumsaha sha'ru bil ma'i, sai an shafi kai, an shafi gashi da ruwa. Don haka nan malamai suna cewa an rawaici shafan kai kala uku daga sayyidina Rasulullahi, da yake wasu hadisan akwai maganganu. Mana an rawaici wani lokaci wanda shine ma mafi ya shafa a kan shi, an rawaici ya shafa akan rawanin shi, sannan an rawaici ya shafi kai da rawani a tare. Ma'ana wani ɓangare na kai, musamman gashin nan ya fito, ya zama ya shafe shi, kuma sannan ya shafi rawani ya je da shi ya dawo da shi. Haka wa'annan da aka rawaita ya sa wasu malamai sai suna ganin cewa mai shafan kai ba dole sai ya shafi kai gabaki ɗaya ba, domin abin da aka faɗi zuwa Ƙur'ani kowa da yadda ya kalli ma'anan shi, da ya ce wamsahu bi ru'usikum, wannan ba'un ɗin wasu na ɗaukan ta a za'ida ce kawai, tana ƙarfafa magana ne. Wasu kuma suna kallon ba ɗin nan a tab'idiyya ce, tana nuna ku shafa bi ru'usikum, wa ana ku shafi wani yanki na kawunan. Wannan haka wasu suka ɗauka. Don haka wanda suka ɗauki wani sha yanki kenan, ko ɗan yaya ka shafi kai kawai yayi. Amma su Imamu Malik, Allah ya ƙara musu yarda, da mafi yawan mazahib ma na Ahlus sunna suna tafiya akan kai ana shafan shi ne gaba ɗaya. Domin shi Ibn Qayyim abin da yake cewa shine ba a taɓa rawaito wani hadisi ko ƙwara ɗaya da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shafi wani yanki na kanshi ba, a ce annabi sallallahu alaihi ya dan shafi wani guri kawai. Ibn Qayyim ya ce ba a rawaici haka ba, sai dai a ce ko ya shafi kanshi, ko ya shafi rawanin shi, ko kuma ya haɗa su ya shafa, ya shafi kan haɗe da rawani din. Amma a ce ya ɗan taɓi wani yanki, wanda wasu malaman za a ga har suna ma abin iyaka, wasu su ce abin da ake nema mafi karanci ka shafa wajen shafan kai shine ana so ka shafi aƙalla a samu sulusi, ma'ana ka shafi 1/3. Wasu kuma suka ce a aƙalla ka shafi sulusai, 2/3. Wasu kuma suka ce ma a kawai aƙalla ka shafi rubu'i ne, ka shafa 1/4. Akwai wanda suna kallon kawai in dai ya su haka uku ko huɗu sun shafa kawai shi kenan an shafi kai. To amma abin da Imam Malik da wasu malamai suka tafi akai shine ka shafi kanka gaba ɗaya. Kuma abu mafi kyau shine ka iya cewa wa'incan ba za su rasa ko suna da tabbas abin da suka dogara da shi, don wasu suna kiyasi akan shafan huffi dangane da abin da ya shafi rawani ɗin nan, cewa Shafar rawani ka shafe shi duka, dan shi ma Malik bai tafi akan haka ba. Ka shafi rawani kawai shikenan kiyasi akan hufi. Wasu kuma suka ce eh, ai kiyasin shi in ya zama shi ma akwai mashakka wajen cirewa. Shi dai takalmi akwai wahalarwa, akwai bata lokaci, musamman irin yadda suka yi rayuwa Larabawa a baya, wanda wani lokaci wani in ya sa takalmin sai ya sati ma in ya sa hufi a kafan shi bai cire ba. Kaga mutumin da zai sa hufi ya yi sati bai cire ba, ai ba a ma rawani haka. Kuma rawani shi kawai cirewa ne da daurawa. Don haka wasu ba su yadda da wannan kiyasin ba, suka tafi akan cewa rawani kawai a cire shi a shafi kai. Don haka maganin cewa a shafi wani yanki, abinda su Imam Malik suka tafi akan ka shafi kai gaba ɗaya, wannan ya fi ma mutum ma a ɗabi'ance samun natsuwa. Domin ka shafi wani yanki kana da shakka, to gara ka shafa duka ka san baka da shakka. Daga shafa akan rawani din tabbas an rawaita Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shafa. Zaga wasu malamai suna kallon ayi rawani ma irin na haka ɗin nan ba hula akan mutum, ka kewaye kawai. In ka zo ga zaka shafi rawani kuma ka shafi gashin da ke tsakiya, ka tafi da shi sannan ka dawo da shi, shikenan kawai mutum ya shafi kai. Illa iyaka ga yana ce mazhabin mu na Malikiya, ma Malik Allah ya kara mishi yarda, fahimtin shine a shafi kai duka kawai. Don haka shi ne abinda kuma ya samu daga Jabir ibn Abdullahi, shi ne abinda ya rawaita. Allah ya kara musu yarda. Wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa anna abahu Urwa ibn Zubair kana yanzi'u al-imamata wa yamsahu ra'sahu bil ma'i. Wannan hadisin Imam Malik ya same shi daga Hisham dan Urwa, shi kuma yace anna abahu Urwata, lalle baban Hisham din shi Urwatu ibn Zubair, wanda yana cikin mutanen da ana jinjina musu baicin ilimi da kuma tsoron Allah da inna nafa. Mutum ne na Allah mai ibada, wanda za ga malaman tarihi suna rawaito shine ya samu matsala a kafa, aka zo za a yanke saboda abin na ci gaba, kamar nau'in kansa na kafa tana ci gaba, aka ce sai an yanke don ya samu lafiya. Ya ce bai yadda ba, kafa na rubewa amma bai yadda ba. Matan shi ce in yana sallah za ku iya yankewa, bai san an yanke ba. Kuma haka ya faru, yana sallan aka yanke. Sai da ya gama sallah ne ya ce alhamdulillah ya ji sauƙi a kafan. Ta ce mai duba ya gani, sai ya ga shi amma yanke bai sani ba. Saboda sallan suna sallah da ma'anar al-musalli yunaji rabbahu. Allah ya ƙara mashi yarda. To shi wannan Urwa ɗin ɗan Zubairu ɗan Awwam, duk da yake shi tabi'i ne, amma mahaifin shi da yayan shi ma sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ce kana yanzu al-imamata, ya kasance yakan cire rawani shi, yana cire rawani, wa yamsahu ra'sahu bil ma'i, ya shafi kanshi da ruwa. Ma'ana baya tsayawa ya ce bari ya shafa akan rawani, don haka yana cire rawani sannan ya shafan kai. Wa haddathani an Malik an Nafi'in annahu ra'a Safiyyah bint Abi Ubayd imra'at Abdullah ibn Umar tanzi'u khimaraha wa tamsahu ala ra'siha bil ma'i wa Nafi'un yawma idhin saghir. Wannan hadisin Imam Malik ya rawaita daga Nafi'u, Allah ya kara musu yarda, cewa shi Nafi'un ya ga Safiya yar Abu Ubaid dan Mas'ud kenan, imra'ata Abdullah ibn Umar. Ita Safiya din iyalin Abdullah dan Umar ne, Allah ya kara musu yarda baki da. Shi Nafi'u ya ganta tanzi'u khimaraha, tana cire lullubinta, mayafinta da take rufe kai da shi tana cirewa in ta zo a lura, wa tamsahu ala ra'siha bil ma'i, tana shafan kanta da ruwa. Wa Nafi'un yawma idhin sagir, lokacin Nafi'u yana yaro. Nan ita Sayyidatuna Safiya Allah ya kara mata yarda, wanda malamai sun saɓani akan shin ita sahabiya ce ko ba sahabiya bace. Akwai wanda suna tafiya akan sahabiya ce, sai dai bata ji wani abu daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma su Daraqutni da wasu da yawa daga cikin malamai sun tafi akan a'a, wanda Ibn Hibban yana kawo ta a cikin Siqatut Tabi'i, don ga shi ita ba sahabiya bace. Amma wasu malamai sun tafi akan an haife ta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ita bata haɗu da Annabi ba, don haka ba su ba a tare da ita.
Sai daga baya ko bayan ta girma, shi Sayyidina Umar ya aura ma ɗan shi ita, wanda ana cewa ya ba da sadaki dirhami 400. Shi kuma ɗan ya ga yanayin ta, ma'ana kayan ya wuce haka, ya zagaya shi kuma ya ƙara mata dirhami 200, ta tashi da 600. Amma a asirce baban bai sani ba. Shi dai ya yi mashi aure shi na sadakin da dirhami 400, shi kuma ya ƙara 200 ba tare da mahaifin shi ya sani ba. Nan sai ya ce wa Nafi'u yawma izin saghir, lokacin Nafi'u yana yaro. Wannan abin da ya kawo ya rufe magana ne don kar wani wanda baya lissafa rayuwar magabata ya ce a to kenan Nafi'u yana ganin matan wani. Sai ce lokacin fa yana yaro ne, mai yana ƙananan shekaru, shi kuma yaro dama ba wannan hukunci a kan shi. Dan ka san wani ya zo kawai zai ce a ina an samu wani yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sahabbai ko Annabi yayi baki sahabbai, sai da tuna Aisha ta fito cikin su tana ba su abinci. Yana magana wai wal yazullah da wani kalma ya kira sahabbai, wai ta shigo cikin su, ma'ana ba dalilin da za ta zo tana kaiwa da komowa tana ba da abinci. Ayyana matan Annabi uwar kowa ne dole. Komin girman ka, ko kai ka haife ta, ina faɗa wannan, ko kai ka haife ta ta aure Annabi ta zama uwanka dole kawai. Dan ka ce ba uwana ba ne, kai ba mumini ba ne. Wasu sahabbai bayan da muke ɗauka muke hukunci ma mutane yanda zukatanmu suke da sauran rayuwar mu yake ba ne, su sahabbai ba haka suke ba. Idan kai musu fahimta irin yanda muke haka suke, to baka ma fahimci Annabi ba kawai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani irin halitta ne wanda mu'asara da shi kawai yana tsallakar da mutum inda ba iyaka. Don haka wayannan sahabban maganan ka ɗauko hukuncin su ka tsora ma irin rayuwarmu ba zai yiwu ba kawai. To duk da haka tunda ka iya cewa ai wayannan tabi'ai ne, don haka sai ya ce ma tabi'in ma lokacin yana yaro ƙarami ne. Tare da cewa shi Nafi'un dama bararren bawa ne na Abdullahi dan Umar din. Amma har da haka wannan abin ya faru lokacin yana da ƙananan shekaru ne. Don haka yaro ƙarami yana zaune a gida dan ya ga yadda wasu suke a lola, shikenan ba wani matsala, ya ga ta cire dan kwali, ya ga gashin ta ko menene, wannan ba wani matsala ba ne don shi yaro ne. Da wannan kuma yasa malamai suke ƙara cewa ashe ana iya rawaitan hadisin yaro, abin da ya gani ko ya ji lokacin yana yaro, sai bayan ya girma kuma ya rawaita. Za a iya rawaita, za a amsa, za a aiki shi. Wannan ko da kafiri ne ya musulunta ya ce da ya faru kaza, ka irin yadda Urwa yake ba da labarin ganin da ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin sulhul Hudaybiya, amma yanzu ya musulunta ya ba da labari akai, za a amsa, saboda ba san da yake ba da labarin shi kafiri ba ne. Inda kafiri ne sai a ce a addinin mu baya buƙatuwa zuwa gare ka abin da zaka faɗa. Amma yanzu shi musulmi ne, ko yana faɗin abin da ya gani ne ya faru kan yi musulunta, wannan za a iya amsa. Wasu ila Malikun anil mashi alal imamati wal khimari faqala la yanbaghi an yamsaha ar-rajulu wala al-mar'atu ala imamatin wala khimarin wal yamsaha ala ru'usihima. Har yanzu an tambayi Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, game da shafa akan rawani da shafa akan lullubi. Mutum da rawanin shi kawai ya shafa akai ba sai ya cire ba, mace da lullubinta ko kuma dan kwalinta bata shafa akai ba sai ta cire ba, shin a iya yin haka? Imam Malik ya ce la yanbaghi an yamsaha ar-rajulu wala al-mar'atu ala imamatin wala khimari. Bai kamata namiji ko mace su shafa ala imamatin akan rawani wala khimarin ko akan lullubi ba, akan mayafinta. Imam Malik ya ce bai kamata ba. Kaga wannan malamai suka ce zai nuna ma irin yanda magabata malamai suke da taka tsantsan cikin halastawa ko haramtawa. Imam Malik ya shahara da wannan ƙwarai. Kaga wannan tambayar da aka yi mashi, bai ce haramun ne shafa akan dan kwali ko lullubi ba, sai ce bai kamata ba. Wanda wannan shine yasa wani lokaci ana mai tambayoyi sai ce bai kamata ba, ko ba na so a yi, ko ina ganin a yi. Wani ya ce mai, ya Imam, sai ka rinka cewa bai kamata ba ko ba ka so ko kaza, ka ce wani haramun ne kawai. Ce kai yaro, baka ji abin da Allah yake faɗa ba ne?
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. To kaza Allah yana cewa kada ku rinka faɗan abin da harshen ku ke raya muku kawai, zuciyanku ta raya abu kawai harshen ka ya faɗa kawai, ka ce halas ka ce haram. Shi abin da annabi ya faɗa kawai shine alhalalu ma ahallahu Allah fi kitabi wal haramu ma harramahu Allah fi kitabi wa ma sakata anhu fa huwa mimma afa anhu. Khuzu min Allah afiyatahu wa ma kana rabbuka nasiya. Don haka kawai Allah ya halasta halas ne, Allah ya haramta haram ne. Amma bai halasta ba bai haramta ba kawai ka ce haramun ne. Malamai masu kiyayewa suna kiyayewa. Don haka suka ce in gaji mutum yana yawan haramtawa, shirkantawa, bid'antarwa, wannan bai da alaka ma da addini ne kawai. Domin shi addinin annabi addinin yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunfiru. Amma tsanantawa musulunci bai zo da wannan tsari ba. Don haka Imam Malik anan sai ya amfani da layan baki kawai. Bai kamata su shafa ba. Imam Malik ya ce wal yamsaha ala ru'usihima, da shi namijin da ita macen su shafa ne a kawunansu ba akan rawani ba, ba akan mayafi ko lullubi da suke rufe kai da shi ba. Wasu ila malikun an rajulin tawadda'a fa nasiya an yamsaha ala ra'sihi hatta jaffa wudu'uhu, qala ara an yamsaha bi ra'sihi wa in kana qad salla an yu'ida as-salata. An tambayi Imam Malik akan mutumin da ya alola sai ya mance, fa nasiya an yamsaha ala ra'si, sai ya mance bai shafi kai ba. Shi kuma shafan kai dama farali ne. Hatta jaffa wudu'u, har alolan ya bushe. Imam Malik ya ce ara an yamsaha bi ra'si, ina gani yanzu da ya tuna to sai ya shafi kan kawai. Wa in kana qad salla, idan ya zama ya riga yayi sallah, ko da yayi sallah an yi da salata ya maimaita sallan kawai, saboda shafan kai farali ne. Nan har Malikawa din almajirai Imam Malik da mabiya bayan su da sauransu sun yi fahimce-fahimce akan wannan maganar na Imam Malik. Cewa da Imam Malik yayi idan ya mutum ya mance, da aka tambaye shi ɗin nan yayi alula har alula ta bushe. A kaddara mutum ya riga yayi sallah, sai da ya idar da sallah sai tuna aiko bai shafan kai ba. To yanzu abin da ke kan shi, wasu suka ce zai dawo ya shafan kai ne sai ya je ya sallah kawai. Amma idan ya zama daga yin alolan ne bai riga ya bushe ba, bai ma yi sallah ba, to yanzu abin da ke kan shi sai ya maimaita shafan kai, ya maimaita kunni, ya maimaita kafa. Ma'ana in ya shafa kai sai ya zama yanzu ya dora daga shafan kai ya ƙara ki alola. Wa'incan wanke wanda ya yi hukuncin su hukuncin bai yi ba. Amma idan ya zama ya riga ya yi sallah kuma har lokacin sallan ya fita, wasu malamai suka ce a ai dama ana ramawa ne in lokaci bai fita ba, inda sauran lokaci. Amma tun da lokaci ya riga ya wuce, wanda ya shiga ƙarshen rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, wannan an yi mantuwa an yi kuskure, don haka shikenan sai a tare gaba. Idan yana so yayi wata sallar da wannan alwalan yanzu, muƙaddar misali sallar la'asar da haka ya faru da shi, to kuma yana so yanzu gashi za a yi magariba ne, kuma yana so ya magariba da wannan alwalan rana ta riga ta fada, yanzu sai je ya shafi kai kawai sai ya zo ya sallan shi na magariba. Wanda wasu kuma za su ga kawai tunda dai an riga an wuce sai ya koma ya dora da abin da ke baya. Amma dai magana mafi rinjaye a mazhaban Malikiya din yanzu shafan kai ne kawai zai yi sai ya dora ya sallan shi. Wannan wancan kuma lokaci ya fita ba zai maimaita ta ba tunda an riga an wuce. Wasu kuma suna kallon a ai abin da bai yi ba farilla ne a cikin alura, ba za ka zai koma ya sake ya yi ta. Wannan ya gama da babin abin da ya shafi alula kenan. Wanda alulan nan a taƙaice a dunkule talhisin babin kawai ya karantar da mu cewa alula ibada ne wanda ya ƙunshi abu biyu, wanda ya ƙunshi tsafta na fili na jiki da tsafta na ɓoye na zuciya. Na fili ka wanke gaɓoɓi, na ɓoye ka wanke zunubai. Kuma hikiman wankewan shine don a gana da Allah subhanahu wata'ala lafiya da inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne baya karɓan abu mai tsarki. Kuma ya karantar da mu Alula kala kala domin addinin Annabi, inna dina la yusrun, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi za ga Annabi ya alula kala kala an rawaitan mana don mene? Don mutum ya zama dai ko ta yaya yana da nishadin da zai yi a wani irin yanayi. Idan kana jin ba za ka yi uku uku ba, sai ka yi ɗaiɗai ka wadatar da kanka. In kana jin ba za ka yi ɗaiɗai ba, sai ka yi bibbiyu. In kana jin cewa in ka zo wajen alola ba za ka yi asuwaki ba, shikenan sai a rawaitan ma wasu daga magabata suna irin alolan da muke yi na yanzu yawanci. Kawai in ka zo kusuran baki ka sa hannu ka goge baki, wanda in ka koma annabin ko sallallahu alaihi ba hakan yayi ba, amma ya ba mu sauƙi, ya ba mu dama. Laula an ashuka ala ummati la amartuhum biswaki ma'a kulli wudu'in. Yace da ba din kar ya tsananta mana ba, to da ya ce duk sanda za mu yi alola sai mun yi aswaki. Don haka wannan yin aswakin da yake yi kafin fara alola shi ya ba da dama yawancin hadisan da za ka ga sun inganta da ake rawaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kuskuren baki, za ka ga baya rarrabawa yadda yawanci muke rarrabawa. In ya zo kawai ya wanke hannaye so uku, in ya zo kuskuren baki ya ɗibi ruwa kawai, tunda ya riga ya yi aswaki kafin ya fara alula. Don haka in ya zo yanzu kawai ruwan da ya ɗibo a hannu zai gumtsa ne ya kuskure ya tofar, ragowan da shi zai shaƙi hanci ya dace. Sai ya sake ɗibowa ya gumtsa ya kuskure ya tofar, ya shaƙi hanci ya dace. In yana son yin uku ne haka zai so ukun shi, in biyu ne haka zai so biyun shi, in ɗaya ne haka zai so ɗayan shi, wanda ba buƙatan wani sa hannu a wanke. Don haka za ka samu yana haɗawa sallallahu alaihi wasallam tsakanin baki da hanci. Sannan ya karantar da mu kuma cewa in an zo gaɓoɓi duka wankewa wankewa ne, in banda kai da kunni. Illa iyaka kai dama akwai saɓani a gurin malamai, kuma mafi yawan malamai suna tafiya akan irin shafan kanmu shine shafan kai da ya inganta ya fi tabbata, shine farawa daga gaba ai baya sannan a dawo. Akwai kuma mazahib ɗin da su kuma a gurinsu ana fara shafan kai ta baya ne, don haka da baya za ka dawo sannan sai ka koma. A gurin wasu ma za ka fara kuma da tsakiyan kai ne, sai ka yo gaba, sai ka koma baya, sai ka sake dawo. To amma dai abinda muka ga daɗin nan shine abinda insha Allah ya fi zama daidai, shine a tafi kawai a dawo, shikenan ba ma maganar takallu. Sai kafa wanda yanzu ya mana magana akan hufi, amma kafa shi ma duk da abinda ake karantawa a Qur'ani wajen da muka yi magana, idza kuntum ila salati inna fafsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, akwai kuma wa arjulikum. In ya zama wa arjulakum zai zama aka fima fuska kenan da hannaye. Idan ya zama wa arjuli zai zama aka fima kai kenan. Don haka wasu sai suka ɗauki cewa mafi yawan malamai dai abinda suke tafiya a kai shine kafa wankewa wa arjulakum. Wasu kuma sai suka tafi akan tunda akwai wa arjulikum sai suna shafan kafa kawai. To amma magana mafi kyau shine kafa sunnanta a wanke ta ne kawai. Domin wancan wa arjulikum din, abinda malamai suke kallon Qur'ani shine suna cewa ayoyi saɓani ko bambanci na ƙira'o'i, Qur'ani sashin shi yana cika sashi. Shi za ga wasu malamai suna tsananta fada akan fifiko da suke yi masu tafsiri in sun zo fassara irin su Maliki yawmiddin da Maliki yawmiddin, wasu ce ai Maliki yafi saboda Allah shine mamallakin ranar sakamako. Wasu ce a'a, Malik yafi saboda shine sarki ranar sakamako. Don ga ka tafi akan mamallaki, mana ya mallaki ranar da abinda ranar ya kunsa. To amma a iya samun wani kenan ya mallaki wani abu shi ma. Wannan haka suke wannan falsafar, suke wannan magana. Wayancan kuma zai ce a'a, ai shi Malik ya fi, abinda ya sa wani ya iya mallakan wani abu shi ma a ranar in an tafi akan Maliki kenan. Amma Malik shi sarki yana mallakan gari ne da abinda mutan garin suka mallaka. Da kai da kayanka duka kayan sarki ne. Don haka sai Malik ya fi. Amma abinda malamai hakikun suke cewa shine Qur'ani ba wani bambanci, ba wani fifiko, duka maganan Allah ne, duka tafiya ɗaya ne. Sai dai sashi yana cika sashi.
Don haka an ka ce mamallaki, shi ya mallaka, kuma sarki shi ke da ikon ranar. Ya mallaka kuma ya sarauta, duka ya haɗa kayan shi, don ka sashi na cika sashi. Don haka in ka zo wa arjulakum kenan da wa arjulikum, to zai zama shi ma za ka haɗa. Wa arjulakum abubuwa wankewa za a yi, wa arjulikum in an sa huffi shafa za a yi, sai zama abubuwan sun haɗu don su fita. Domin malamai suna magana, hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wailul lil aqabi minan nar, azaba ya tabbata ma duga digi na wuta, kafafuwa mutum ya wanke bai wanku ba, to wuta za ta wanke mishi. Kaga ina maganin kuwa ka shafa. Kuma Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi alola, sai ya ga wani guri dan ƙarami ruwa bai, alamun ruwa bai tafi gurin ba. Annabi ya ce mai ka koma ka kyautata alolanka, ka koma ka kyautata alolanka. Kaga da ana shafa sai ya ce ai shafa kawai ne. Kafa wanke ta shine wankewa. Ko duk wani wanda zai fahimci aya, to baran wanda ya zo da aya ne, bal shine ma aya, dan shi Qur'ani ne mai tafiya sallallahu alaihi wasallam. Duk wani sanin yaranka da sanin fahimtar larabcinka, to ba kai wanda shi shine larabcin ba. Larabcin tana hidima mashi ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi ne wankewa yake. Ba za ka ce ai akwai riwayan kaza ko akwai kira'an kaza ba. Yace kira'an ka yayi kawai kai. Annabi wankewa yayi wankewa ba sallallahu alaihi wasallam. Babun ma jaa fil mashi ala al khuffayn. Wannan babin zai karantar da mu abin da yafi ya zo dangane da shafan huffi. Na huffi nau'in takalmi ne, amma bai kai takalmi ba. Takalmi ne da ake yi da fata zalla. Wannan Larabawa suna mu'amala da shi, shi ya fi safa, don ana sa shi a yi zirga-zirga, a yi kaiwa da komowa. Kuma akan sa shi wani lokaci a sake zura takalmi ma a cikin shi, wanda za a ga yawanci masu hawa doki suna mu'amala da shi. Gashi ne yanzu ma ana sayarwa a kasuwanni. Haka Larabawa sun saba da irin wannan. Wani ya sa hufin sai ya sati ma a kafin shi cire ba, wani ya fiye da haka ma. Ya ce wani ya sa da addini ya zo ya sauƙaƙa, don addinin da Annabi ya zo da shi addini ne na sauƙi, kuma Allah bai nufin al'umma Annabi da wani abu da ya wuce sauƙi. Haka Allah ba zai sa mana tsanani da damuwa ba. Sai ya zama Annabi da ya zo da addinin ba a ce to ka sa hufin ba, ka saba ka ɗauki kwanaki, ka ɗauki tsawon lokaci, kuma sai a ce duk alola ka cire, an ɗan takura. Amma sai aka zo mana da wannan sauƙi. Shi ne abin da babin zai karanta masa. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن زياد من ولد المغيرة بن شعبة عن أبيه عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب لحاجته في غزوة تبوك. قال المغيرة: فذهبت معه بماء، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فسكبت عليه الماء فغسل وجهه، ثم ذهب يخرج يديه من كمي جبته فلم يستطع من ضيق كمي الجبة، فأخرجهما من تحت الجبة فغسل يديه ومسح برأسه ومسح على الخفين. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الرحمن بن عوف يؤمهم وقد صلى بهم ركعة، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعة التي بقيت عليهم، وفزع الناس. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحسنتم. Wannan hadisin Imam Malik ya samu daga malamin shi Ibn Shihab Az-Zuhri da Abbad dan Ziyad, wanda Abbad dan Ziyad ɗin nan dan uwan Ubaidullah Ibn Ziyad, wanda Ubaidullah Ibn Ziyad wanda shine ya yi jagoranci a Basra, an koma da shi wannan Iraq, ya yi jagoranci a can shi ma, wanda shi ne da ya kashe Malamai ke rawaitowa shi ne wanda ya shahidantar da Sayyidina Hussein, Allah ya kara mashi yarda. Malamai suka ce za a ga mutum biyu Allah ya yi su gida ɗaya, wasu za a ga uwa ɗaya uba ɗaya, wannan na Allah da gaske, wannan na banza da gaske. Da shi Allah ba ruwan shi, yadda ga dama haka yake kasawa. In ka ce wannan iyaye sun iya tarbiya, sai a ce wancan yaya kuma. In ka ce wancan iyaye ba su iya tarbiya ba, a ce wannan yaya kuma. Malamai suke cewa shi ‘ya'ya idan Allah ya ba mutum, ya yi iyayen shi wajen yi, kulawa, tsawatarwa da sawa da yin addu'a, sannan ya miƙa ma Allah kawai. Suka ce kai wannan sai ya zama ka zauna lafiya ka huta. Amma in kaga za ka iya, to baka isa ba. In kaga yin ka ne baka isa ba, za a gajiyar da kai. Suka ce shi yasa Allah ya ba mu darasi cikin mutum da Musa alaihi salam da Musa Samiri. Wannan suka ce Musa, Annabi Musa alaihi salam, mafi kafircin kafirai a zamanin shi, Fir'auna shi ya raine shi. Idan ba lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba man rabba wa khaba mu'ammil. Fa Musa allazi rabbahu Jibril kafirun, wa Musa allazi rabbahu Fir'aun mursal. Musan da Jibrilu ne ya raine shi, mala'ikan da ke kawo wahayi shi ya raine shi, amma kuma sai ya zama kafiri. Musan da Fir'aunu ne kuma ya raine shi, sai ya zama manzon Allah. Ba daga masu rainan ba ne, daga muqallibul qulub subhanahu wata'ala. Don haka wancan Ubayd Ibn Ziyad ana kiran shi da Ibn Abi Sufyan, suna cewa kawai Ibn Abihi kawai, Ubaydu dan baban shi, amma dai mutum ne mabarnaci, shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, yayi barna da gaske. Mafi girman barna a ce mutum shi ya kashe jikan sayyidina Rasulullah, kuma a cikin jikan Husaini wanda shine na biyu, da shi da yayan shi annabi na ɗaukan su ya ce wa'annan ƴaƴana ne, ina son su, Allah ka so su. Ko bai ce Allah ka so su, ya ce ina son su, ai magana ya kare, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wancan din shi ya kashe shi, wanda har Maulan mu Shehu Tijani radiyallahu anhu yana cewa Allah ya la'ance shi. Wannan na Ubayd Ibn Ziyad, shi wannan Abbad din dan uwan wancan din ne. Min waladil Mughira ibn Shu'ba, yana cikin ƴaƴan Mughira dan Shu'ba. Wannan malamai su Abu Hatim suna cewa a nan kuskure ne Imam Maliki da ya ce yana cikin ƴaƴan Mughira dan Shu'ba, maula ne nasu, mana bararren bawon su ne, ba dan su ba ne. Shi ya samu daga baban shi, daga Mughira dan Shu'ba. Shi ma wannan cewa daga baban shi da yawa ruwatul Muwatta ba su rawaice shi haka ba. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zahaba li hajatihi fi ghazwati Tabuka. Lalle manzo Allah tsira ta Allah subhanahu gare shi ya tafi don ya biya bukatun shi a yaƙin Tabuka. Wannan yaƙin Tabuka wanda shine yaki na karke da sayyidina Rasulullahi ya fita a da kanshi a rayuwar shi. Daga Tabuka annabi bai sake fita wani yaki ba. Shine yaƙin da aka je shekara na 9 bayan hijira. Yaki ne da aka je kawai aka ba da darussa iri-iri. An nuna isa da iko da matsayi da daraja. Ya yi rabon aljanna yadda ya ga dama, ya nuna isa da matsayin shi a hango wani ɗan dudu kaɗan daga nesa, ya ce zama wane, kuma ya zo a ga wanan ne. Ya faɗi cewa an je aini Tabo kar wanda ya taɓi ruwan gurin, wasu matasa su riga zuwa suna taɓa, kuma ya zo ya san an taɓa ɗin, sallallahu alaihi wasallam. Za ga an yi abubuwa da yawa wanda bai je yaƙi ba, wanda da kanshi yake rawaitan hadisi Ka'ab ya ce duk wanda bai je ba in ba irin su Abubakar da Umar ba, to zai tunanin annabi ba zai tuna da shi ba saboda yawan jama'a. Amma ana zaunawa hutawa, annabi ya ce ina nake, ban je ba, kuma na san ba za, ina ganin ba za a tuna da ni ba. Wanda za a tuna su manya ne kawai, su Abubakar su Umar. Amma ina tsayawa, kaga shi da yayi tunanin shi aka fara tambaya kuma ina yake, sallallahu alaihi wasallam. An yi abubuwa da yawa a wajen Tabuka din, nuna mu'jiza iri-iri, an nuna matsayi iri-iri da abubuwa mabambanta.
Wanda daga kanta ne da annabi ya dawo sallallahu alaihi wasallam, da bai sake fita wani yaƙi ba har ya yi intiqali ila rafiqil a'la. Da yake yaƙin ba a yi ba, ba a gwabza ba kayan da wasu suke cewa an gwabza, ba a gwabza ba. An je dai an ɗauki lokaci kuma an ƙara nuna matsayi da darajar sahabbai, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sun yi abin da wasu mu yanzu ba za mu iya ba. Mutum yana jin kishi da tsanani a ce ga ruwa, a ce wai a'a wani ya riga ni, a kai mashi kafin a dawo mun da shi. Wannan abin yana da wahala. Ko ɗan yaya ka ce bari in ɗan rage hanya a kai mashi. Masu kan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yace a wannan yaƙin Mugira ya tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zahabtu ma'ahu, don shi Mugira din ya musulunta ne lokacin Ahzab. Don haka yaƙin shi kenan bai yaƙi da yawa, bai samu yaƙin Badar ba, bai samu yaƙin Uhud ba, da yaƙoƙin kafin nan din. Yace na tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bima'in da ruwa. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zahaba li hajatihi. Annabi ya tafi zai biya bukatan shi a yaƙin Tabuka. Mugira ya ce fa zahabtu ma abu bima'in, sai na tafi tare da shi da ruwa, mana na je mai da ruwa. Wasu ruwayoyin kuma na nuna cewa annabin ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zo mai da ruwa din. Ya ɗauke shi ya je da shi, ya bi annabi tare da ruwa din. Ya ce fa za a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo zai alula, fa saqabtu alaihi alma, sai na zuba mashi ruwa, mana na karkata mai ruwa na rinka zuba mashi zai alula. Fa gasala wajhahu, ya wanke fuskan shi, mana bayan yayi sauran abubuwan sai ya wanke fuskan shi. Thumma zahaba yukhriju yadayhi, bayan ya wanke fuska sai ya tafi zai ciro hannayen shi. Kaga a nan na ga a satin nan na ga wani yana sifanta yadda ake alula a musulunci, yana cewa wankewan farko da fuska ake farawa. Kaga in ya ɗauki wannan hadisin zai ce zai zama hujja a tunanin shi, alhali Imam Malik ya yi ma shimfiɗa a baya, kuma shi wanda ya kawo wannan hadisin ya yanke ma ba sai ya tsaya ga ma yayi kaza yayi kaza yayi kaza ba, don ka san yana yi. Kawai ya tsallaka zuwa ga abin da daga shi sai hannayen ne, domin abin da ya sa ya rawaito wannan hadisin yanzu yana so ya faɗa mana yadda aka yi wanke hannaye ne, yadda annabi ya faru da shi da ya wanke hannaye, amma mahallin shahidi yana so ya magana akan shafan hufi. Ya ce thumma zahaba yukhriju yadayhi, sai annabi ya je kuma yana so ya fitar da hannayen shi min kummai jubbatihi, ta hannayen jubban shi, rigan da ya sa din, rigan da ya sa wanda wasu malamai suna rawaita cewa riga ce yar Yaman, kuma wasu suna rawaita cewa suf ne, fata ne. To sai zama an yi rigan irin riga mai kauri ɗin nan, hannayen kayan da za a ga mutum riga mai faɗin hannu aka sai mutum tunda annabi an sani yawanci ba yana sa riga masu dogayen hannu ba ne, ko ya sa ma mai hannu za a ga haka ne ko nan. To sai annabi sallallahu alaihi ya shigar da hannayen shi ta cikin rigar, da ya zo zai alula sai zama yana so ya wanke hannaye ya fitar da su, da yana yi ta ƙasa haka, da ya zo ya wanke fuska abin nan, to da zai wanke hannaye sai haka ya ciro su ta nan, sai suka ƙi fita. Me ya hana su fita? Ya ce min diƙi kummai aljubba, saboda kunci na hannun rigar nashi. Fa akhrajahuma min tahti aljubba, sai fitar da hannaye kawai ta ƙasa din gaba ɗaya. Don haka ya ciro su ta ƙasa rigar kenan ya zama ya wanke. Fa gasala yadayhi, ya wanke hannayen shi, wa masaha bi ra'sihi, sai annabi ya shafi kanshi. Sannan wa masaha alal huffai, sannan kuma ya shafa akan huffi. Kaga bai cire kafan ya wanke ba. Sai kawo mana wasu ruwayoyin ba za a rawaito wani gurin shi da kanshi Mugira ya ce sai na zube, da ya zo zai wanke kafa sai na ƙasa don in cire mai, in yi hidima kenan, in cire mai takalma a kafafuwan shi. Sai ya ce masu kawai ai na sa su da tsarkin su. Don haka malamai sun maganganu akan tsarkin nasu, wanda zai za mu magana a kai nan gaba. Ya ce sai annabi ya shafa akan hufin shi. Fa za a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ya shafa akan hufi, tunda ni mun tafi da shi can ne ya biya buƙata, muka tsaya a can yayi alwala, kaga za a dawo inda sahabbai suke kenan. Da aka dawo gurin sahabbai, fa za a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Wa Abdurrahman ibn Auf ya ummuhum. Sai da muka dawo, kaga bai ce da muka dawo sai annabi ya zo, saboda in ana magana annabi shi babu ne kenan, ni babu shine dama mai magana, shine komai din. Don haka da annabi ya zo sai suka samu Abdurrahman ibn Auf ya ummuhum yana ma mutane limanci. Wa qad salla bihi wa rak'atan, ya riga yayi musu ma raka'a da tunda suna hali ne na a matsayin su matafiya, kuma wannan sallar dama sallar azhar ne, don haka a sallar afwan subahi ne. Don haka da suka dawo tunda sallar subahi ne an riga an yi raka'a ɗaya, ranar sauran raka'a ɗaya ke. Yace fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atan lati baqiyat, sai manzon Allah yayi musu, yayi makanshi, ya ƙara sa makanshi wannan sallah raka'a ɗaya da ta rage. Fazi an nasu, mana ya ambaci alaihim ɗin nan ba alan nasi ba ne, shi da wanda suka zo tare da annabi ne sallallahu alaihi sauran jama'a. Yace fa fazi an nasu, sai mutane suka razana. Falamma qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ƙare ki sallar shi ya gama, ƙara sai ya ce ahsantu, kun kyauta. Wani riwaya ana rawaito ya ce asabtum wa ahsantum, kun yi daidai kuma kun kyauta, domin ya ga rudewa a tare da su, sun yi ba daidai ba, sun yi sallah annabi bai zo ba, alhali zai zo. Nan malamai suna magana akan bin sallah. Abinda za a rawaita a sahabbai kaf, mutum biyu ne annabi ya bi su sallah, su ne Abubakar da Abdurrahman. Duk da yake Abubakar waƙi'an ya faru da shi tare da annabi su biyu, kuma duka a rashin lafiya ne. Ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin sallah ya samu sauƙi sai ya fito. Wannan duka biyun an rawaita daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Akwai ruwayan da wannan Ubaidullahi yayi daga Aisha, akwai ruwayan ko Masruq, duka dai daga Aisha din, cewa wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ana sallah. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya ji daɗi yadda ake sallah, da ya zo shi ma ya tsaya zai sallah, Abubakar ya dawo baya. Annabi ya mai nuni da cewa ka tsaya inda kake, ka ci gaba da sallah. Abubakar ya ƙi ci gaba, sai zama an yi limamai biyu, annabi na ma Abubakar sallah, Abubakar na ma sauran sahabbai sallah. Wannan ya faru. Sannan kuma an yi na ƙarke, ƙarken rayuwar annabi din sallallahu alaihi wasallam, ko in ce sallan da yayi na ƙarke ma a duniya gaba ɗaya, ita ne ranar da zai intiqali ila rafiqil a'la. Wannan ita kuma ya bi Abubakar sallah. Wancan an yi da azahar ne, wannan kuma an yi subahi. Don haka ya bi Abubakar sallah. Malamai sun maganganu akan cin nan Abdurrahman. Na farko dai ba sun yi ma annabi laifi ba ne da suka yi sallah. Sun fahimci koyarwar annabi. Ya koyar da su sallah ana yin ta a lokacinta ne. Subahi kuma in rana ta fito lokacinta ya wuce, ya zama ramuwa. Don haka annabi da ya tafi bai dawo ba har gari ya waye. Suka ga rana na gab da fitowa. Sai sahabbai wayanda suke gudu sai suka ce wa Abdurrahman, shiga ka ba da sallah. Shikenan ya shiga ya ba da sallah. Da annabi ya zo kuma abin ya mai daɗi. Abin da ya ma annabi daɗi shine saƙon da na isar musu ko bana nan sun gane. Cewa za su muhimmanta yin sallah a lokaci. Wasu suna tafiya akan cewa wannan kuma yana ƙarfafa ma'ana hadisin da ake rawaita, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ba wani annabi, ma qubida nabiyyun qattu hatta yusalliya halfa rajulin salihin min ummati. Allah bai taba amsar ran wani annabi ba a ce ya rayu har ya koma ga Allah, face sai Allah ya sa ya yi sallah a bayan wani mutumin kirki daga cikin al'ummar shi. Malamai suka ce wannan an yi a nuna maka darajar Abdurrahman. Wannan Abdurrahman ɗin nan mutum ne babba ko a cikin sahabbai. Amma wannan bayan nuna kuma kaga Abdurrahman ya fi kowa a cikin su. Baya nuna akwai wanda annabi bai sallah a bayan su ba amma sun fi shi. Ai ba za ka ce ya fi Usman ba, za ka ce ya fi Aliyu ba. Sun yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah a bayan shi, wannan nau'in daraja ne gare shi. To amma Abubakar can annabi ya bi shi, nan annabi bai, nan can ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi an yi. A nan kuma Abubakar ya ki tsayawa, suka ce wai yanayyuka ne mabambanta.
Nan abin da yasa Abdurrahman kai wasu malamai suke cewa bai dawo baya ba, don daga baya da annabi ya zo shi ma ya ji canji, don ya ji ana ta tasbihi, hankali ya tashi, annabi ya zo. To amma me yasa bai dawo baya ba? Abin da yasa bai dawo ba, an riga an yi raka'a ɗaya, cikawa ne za a yi. In ya zama yanzu annabi ya shiga, to zai zama sallan ta canza yanayi, tunda raka'a ɗaya ne ya rage, shi in ya ƙara ke ɗayan su kuma sun gama sallan su, kaga zai zama akwai damuwa ke. Don haka sai ya bar shi ya ƙare ke. Dalili na biyu kuma har yanzu suka ce ana so a koyar da mu hukuncin sallah in ka rasa wani raka'a. Me sallan da kanshi wanda yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, to bari a aikace ya koya mana yadda ake. Shi ko Abubakar a wancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Abubakar ya ci gaba da sallah, suka ce shi ma an yi wani yanki ne, shi yasa sai ya ƙare. Amma wancan da ya ƙi ci gaba ya dawo, har aka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama ya ce me yasa baka ci gaba da nace ka ci gaba? Ya ce ba kana libni Abi Quhafata an ya taqaddama bayna yaday Rasulillahi. Yayi aiki da abin da shine umurnin da Allah ya musu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ba a shiga gaban shi a komai, don haka dole a bi shi a baya sallallahu alaihi wasallam. Don haka wancan wasu sun fito da shi, wannan su Buraida kenan, wannan su kuma Abbas da Aliyu sun fito da shi. Don haka wannan fitowar da bambanci da wancan fitowar. Wannan fitowar jikinmu ya yi nauyi ƙwarai, ba daɗi, ba lafiya sosai, ciwo ya kai matuƙa. In ba shi ba ne ma mutum ba zai iya fitowa ba. Da yake shi ɗin shi ne yana iya ɗauke nauyin abubuwa sallallahu alaihi wasallam, da jikin ba irin sauran jikuna ba, shi yasa ya zama haka ne. Allahu a'lam. Sai da za mu ɗora akan hadisi da biyu a cikin babin.
A karatuttukan nan na yau mun ya nuna mana abubuwa masu ɗimbin yawa. Abu na farko dai na nuna mana cewa ibada tana gyara bawa. Shi yasa malam sauran da ya mana na abin da Allah ya kusa gaba ɗaya, za a gane cewa amfani yana koma maka ne kai ne yin alwala. Kuma wannan aiki ne na faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗin cewa ku ba ni labari, yake ce masahabansa, idan da a ce ɗayan ku yana da wata tafki a gida da yake wanka a cikin wannan tafki a kullum sau biyar, shin kuna ganin wani datti zai saura a tare da shi? Suka ce mishi a'a ya Rasulullahi, yake cewa haka alwala yake. Saboda alwala yana wanke zunubai, yana tsafta, yana gyara zuciya da abubuwa da yawa wanda malam yake faɗa mana dangane da alwala. Sai kuma wani abu da malam ya faɗa, yake faɗin cewa Imamu Malik ya ware shafan kai da shafan kunni ya musu babi na musamman, bayan kuma an shigo da su a cikin alwala a dunkule, amma aka yi musu babi na musamman. Har malam yake cewa saboda a bambanta gaɓuɓɓan da ake wankewa da kuma gaɓuɓɓan da ake shafa. Kai, kunni duka shafa ne. Kuma sannan wani abu da mun lura yana daga cikin abin da ya sa Imam Malik ya ware shafan kai da shafan kunni saboda ishkaliyat, wato implication da suke cikin shafan kunni da shafan kai akwai rikice-rikice da yawa. Da wasu na ganin cewa kunni yana haɗe da kai ne, wasu na ganin cewa kunni yana haɗe da mene fuska ne. To in ka ɗauki kunni yana haɗe da kai ne, kenan kunni shafa shi ake. In ka ɗauki kunni yana haɗe da fuska ne, kenan kunni me za a yi wankewa. Saboda haka wayannan iskaliyat ɗin shi yasa Imam Malik sai ya yi musu babi na musamman. Masana kamar yadda Malam ya faɗa, abin da ya bi shine taka tsantsan irin na mazhabar Malikiya. Suka ce kai masa shafa ne, ka kai ka dawo, wato ka shafa shi gaba ɗaya, ba ka shafi wani ba'abi ba. Duk da wasu mazhabobi musamman Shafi'iyya su suna ganin cewa ko silin gashi ɗaya ma ya samu ruwa ka yi shafa kai. Saboda kamar yadda malam ya faɗa, faɗin Allah wamsahu bi ru'usikum, suna ganin cewa wannan baɗin za'ida ce, wato za'ida ce littauki, Wato ba tana ɗauke da ma'anarta asali ba ne, an kawo ta ne kawai don ƙara ƙarfafa magana. Domin filin masaha ai wuce addini. Kaga inda ba Qur'ani ba ne a iya cewa wamsahu ru'usakum, amma da yake dukka irin na Alqur'ani sai ce wamsahu bi ru'usikum, sai zama ba tana ɗauke da ma'anarta na asali ba ne, a an kawo ta ne don ƙara ƙarfafa. Wato abin nufi tabbas tabbas ku yi shafan kai. Kaga mun ɗauke ta za'ida ne, ana nufin kenan kai gaba ɗaya shi a shafa a kai a gobe. In kuma an ɗauke ta cewa tab'idiyya ce, tab'idiyya ce, wato na nufin a shafi wani ba'ali. To wannan takatsantsan na cewa a shafa gaba ɗaya. Wannan kuma lura da ma'anar ba a ɗauki ma'anar tab'idiyya na cewa a shafi wani sashi. To saboda mu ci gajiyar ma'anonin gaba ɗaya, sai ka ɗauki cewa yayin da kai babu rawani, yayin da kai babu rawani, to ka shafi kai gaba ɗaya ka kai ka. Amma yayin da yake kai akwai rawani, to an shafi ko da nasiya ne, kamar da zuwa hadisi cewa manzo Allah ya shafi gashin gaban goshin shi sai kuma ya shafi rawani gaba ɗaya. To saboda haka za ka ga abubuwan ne na nuna maka cewa lallai ibada kawai tsagwarar ɗa'a ake so ka kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, kawai ka yi yadda aka ce. Saboda haka wannan shine a takaitaccen abin da za ku fahimta a karatunmu na yau. Sai kuma wani abu da malam yake taɓa yi magana akan darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka sahabban manzon Allah ɗin nan dai dukkaninmu muna cin gajiyarsu, domin in ba don su ba to da har yanzu al'umma na tattare da wahalhalu wanda saboda su ne aka ɗauki wasu abubuwa da yawa. Duka da inda za mu iya tunawa lokacin da faɗin Allah ya sauka, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, cewa in kun bayyana abin da ke zukatanku ko kun ɓoye Allah zai muku misali. Sabon manzo Allah su ne fa suka ji cewa kai wannan aya ta yi tsauri. Suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, a da ana umurtar mu da abin da muke iyawa, amma yanzu an umurce mu da abin da ba ma iyawa. Manzo Allah ce kar ku zama irin Yahudawa da suka ce samina wa asaina, ku maza ku ce mun ji mun yi da'a, ku ce kawai kun yarda. Suna cewa sun yarda kuwa, suna cewa samina wa ata'na, sai sauƙi ya zo. Aka sifanta su ma da mu'minai, amana rasul ko bima unzila ilayhi min rabbih, har zuwa inda Allah ya ce wa qalu sami'na wa ata'na ghufranak rabbana wa ilaykal masir. Ya Allah mun ji mun yi da'a, muna neman gafara kamar da kuka rubuta wannan magana. To sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai aka sauke wani magana kuma dangane da Abdurrahman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Abdurrahman sallah. Malamai suna faɗin cewa dalili, Abdurrahman yana daga cikin masu dukiya na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda dukiya da yake da shi har ya sa wasu na kyamai shi, har ya sa wasu na kyamai shi, suna jan jiki da shi. To manzon Allah ya bi shi sallah, ai magana ko ta kare. To saboda irin wannan nau'i na kyamatan ba fa, ina ji ba za mu iya tunawa lokacin sai da Umar har gidan shi ba ya rusa. Umar ya rusa wani gini na Abdurrahman.
Abu Zarri ma ya
Ka gane ko ya yi gini na ganin kawai wannan gini ne na aka hannu. Umar ya bi ta kan gini aka rusa. To saboda haka a wasu abubuwa za a ga wani abu ne zai faru, wani abu ya faru, wani abu ya faru, wani abu sai ga wasu abubuwa sun faru. Gashi dai duke fa na alas ne, amma saboda matuƙar gudun duniya har ya sa suna jan jikin shi. Akwai
A ya magana wannan ne, na ce Abu Zarri ma yanda ya shi ya masu ba ruwan shi.
Shi ba shi Abu Zar ba, shi Abu Zar ma shi rayuwa irin Abu Zar yana ganin cewa ba da duk wato buƙatar ka kawai ne ka same shi, ba dalilin ka ije kwabo.
ba dalilin ma da za su
In buƙatar ka ne wa naira 500 ne, to ka samu 600, dole ka ba wani naira 100. Yawa, saboda maganar lahu rizqun jadid. Idan kai koya wannan ɗarin to arzikin wani ne karki a hannun.
Arzikin wani ne ka riƙe a hannunka. Saboda ka ya samu ɗan saɓani tsakanin da sahabbai. Saboda ka suna nuna mana cewa Abu Zar in fa da ba a ijewa ya za a ba da zakka? Inda ba a ijewa ya za a yi a ba da zakka? Zakka ce ha mene har sai Ta shekara.
Ta shekara.
Kai kana cewa kana ije ko? To a ƙarshe ya bar musu birni ya koma kawai. Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu alaihi wasallam.